Ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma sunan kamfaninka daga bakinka.
Daga farko sunana, assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Ukasha Alkasim Adam, wanda aka fi sani da Malam Ukasha. Kamfani na sunansa G Jidda Spices and Herbs, M Ukasha and Brothers.
To, me da me ake hada-hada a wannan kamfani?
Eh, gaskiya muna yin hada-hada ta kayan koli, duk abin da ya shafi kayan ƙanshi na spices da kuma kayan herbs, kayan nut, duka muna kawowa, da har kayan Islamic chemist muna yin harkarsa a wannan kamfani insha Allah.
To, kamar kayan muka ɗauki ɓangaren kayan ƙamshi na girki, spices kenan. Kamar wane nau'i da wane nau'i kuke hada-hada?
Eh, muna haɗa daga kan curry, spices, kayan haɗin fried rice, mandi da duk wani nau'i na kayan haɗin ƙanshin girki na suya, jollof rice, duka muna haɗa su insha Allah.
Kamar a ina ake samun nau'ikan waɗannan kayayyakin ƙamshi?
Gaskiya ana samun su a ƙasashe daban-daban, amma mafi yawa dai an fi siyan kaya, an fi samowa daga Dubai. Su ma ɗin dai ƙasashe ne: India, China, Egypt, Saudi Arabia, duka gurare da yawa ana samo waɗannan kayan ƙanshi.
Zuwa yanzu ka kai shekara nawa da fara wannan sana'a?
Gaskiya da yake ni gado za a ce, gadon gado, iyaye da kakanni duk wannan harkar muke yi. Zan ce gada ne tun ina ƙarami, ba zan iya cewa ga adadin shekarun da na ɗauka.
Baka taɓa wata sana'a ba sai?
Gaskiya dai in banda sana'u irin ƙananu na gida, to babbar sana'a dai wannan ita ce sana'ar family ɗin mu gabaki
To, ya kake kallon tasirin ita wannan sana'a? Duk da haka ga wasu matasan suna ganin kamar su, ka san harkar akwai kamar ƙura da sauransu da kayan yaji. Wasu sun fi gane ƙyale-ƙyale da abin da ya shafi haka.
Eh, idan kika duba da yadda yanzu muka zamanantar da abun, dan a da ba haka harkar take ba. Yanzu zaki ga gashi kamar muna sawa a cikin ledodi, kuma zaki ga kamar ko shagon ma idan kin zo zaki ga yadda tafiyar da yadda abin yake. Idan kika binkita yadda yake a baya, yanzu ba haka yake ba. Sakamakon da akwai ƙurar kamar yadda kika faɗa, za a ga ɗan kasuwan mu za a ce dukun dukun dama kuna wanka waye irin wannan. To amma yanzu idan ɗan kasuwan mu ya ce shi ɗan kasuwan mu ne, wasu ma suna mamaki ya aka yi ɗan kasuwa ya zama haka, sakamakon mun zamanantar da abun ba kamar yadda yake a baya.
To, yanzu sa sun da ake a leda haka, ya kuke kallon abin? Kuna ganin ya fi tasiri fiye da auna su a da ake yi? Kuma ya ɓangaren lasting ɗinsu wajen daɗewa, ba sa lalacewa zafin leda da sauran abubuwa?
Idan kika duba za ki ga akwai waɗanda aka sa a leda, akwai kuma waɗanda suke har yanzu dai akwai ana kasawa a waje. Ya danganta da yanayin yadda ka ajiye kayan. Yawwa, ba sa son gurin da zai yi zafi sosai, ba sa son gurin da zai yi kuma danshi haka, yana sa su saurin lalacewa, ko kuma a bar su a buɗe ɗin yana sa su saurin lalacewa. To wannan yana danganta da gurin wanda ya siya ne. Mu a nan gurin mu kayan insha Allahu da mun kasa yakan ƙare akai akai ne. To muna amfani da date ne, idan date ya ƙare za mu ajiye abu mu haƙura mu ɗauko wani sai mu kasa sabo. Za ki ga kayan bai fiye dai saurin lalacewa mu a wurin mu ba, sai dai a gurin wanda ya siya ya tafi da shi, yanayin yadda ya ajiye shi. Yau.
To, ya kake kallon sana'a, tasirinta wajen sama matasa aiki?
To alhamdulillah, kamar yadda na miki bayani a baya, yanayin yadda aka zamanantar da harkar, da matasa suna ganin ba za su iya shiga cikin ta ba, to amma yanzu matasan ma sukan bibiyo waɗanda suke cikin harkar ya za a yi su shigo, saboda suna sha'awar yadda muke harkokin da kuma yadda suka ga abubuwan suna canzawa. Wasu masu sana'a ma suna gudowa daga sana'ar suna shigowa cikin tamu saboda yadda suke ganin muna tafiyar da abubuwa. Gaskiya alhamdulillah.
Ka daɗe a cikin wannan sana'a, ka ɗauki tsawon shekara da shekaru, tun da tun zamanin ƙuruciya ake, gashi yanzu an zama manyan matasa kuma wanda ake dama da su a cikin harkar. Kuma na yi imani kamar yadda kai ma gadarta kai, kana fatan kai ma naka iyalin an samu maza su ma su gaje ka. Akwai wani tunani da kuke da shi na ƙara zamanantar da sana'ar, musamman idan lokacin nan gaba shekaru kaɗan?
Eh, gaskiya akwai, tunda kullum irin hakan ake samu. Yau ga abin da muke ciki, Mu mun tarar da na bayan mu suna wani abun, mu kuma mun zo mun shigo da wasu abubuwan cikin harkar ma, sannan kuma mun ba ta wani gudunmawa da ta zama ta zamani. To a yanzu hakan ma mu ma da muka taso, akwai na ƙasan mu, su ma suna tasowa, suna kawo wasu abubuwan da yake daɗa promoting ɗin abun daga kanmu zuwa kansu. Abin da muka yi, suna yin abin da ya fi namu. Mu ma abin da muka yi, mun yi wanda ya fi na ƙasa da mu, ya fi kai na sama da mu da muka tarar a cikin harkar.
Gaskiya ne, kowane mutum a sana'a. A tunaninka, a fatanka, nan da shekaru 5 masu zuwa, ya kake so ka ga wannan kamfani naka?
Gaskiya ina so in ga kamar dai alhamdulillah zuwa yanzu ɗaiɗai ne za a ce ba a san kamfani na ba, ko da ba a san inda yake ba, to an san sunan. Zai wahala mutum in dai duk a cikin kasuwa bai san sunan ba, har a waje ma. To ina so sunan ya daɗa girma, kamfanin ya daɗa girma cikin ikon Allah. Shine babban burina, ko ina ya zamana an san shi. Yawwa, sannan kuma kamar yadda aka san mu, a ƙara sanin namu. Yawwa, akan haka.
To Masha Allah, yanzu wanda ya kalli wannan shiri namu, na san akwai yiwuwar sa ƙarin kwastomomi sanadiyyar wannan shirin. To za mu so musamman waɗanda suke Kano, kuna tura kayan ku ne har wasu ƙasashe da wajen Najeriya?
Gaskiya ne, muna turawa daga Najeriya, garuruwan da suke cikin Najeriya zuwa ƙasashenmu na Afirka, har ƙasashenmu na can gaba da Afirka ma duka muna tura kayayyaki. Kuma cikin ikon Allah mutum yana karɓar kayansa lafiya ƙalau.
Yawwa. To ga wanda yake garin Kano, a mishi kwatance inda zai je ya tattaki ya zo siya.
Wanda yake garin Kano zai same mu a kasuwar Kurmi, a layin 'yan keken ɗinki, bakin titi, kusa da masu sai da robobi. Insha Allah shagon yana nan.
Zai ga wane suna?
Zai ga G Jidda Spices and Herbs, M Ukasha and Brothers. Yawwa, so shi ne.
Kuna da wasu shafuka ne a dandalin sada zumunta?
Eh, gaskiya muna da shafuka a dandalin sada zumunta. Za a iya samun Halifa Spices, Abu ABK Spices, akwai MD Spices, sannan kuma akwai babban shafinmu na kamfani, shine G Jidda and Brothers, G Jidda Spices and Herbs. Yawwa, M Ukasha and Brothers, akwai shi wannan.
To wanda yake neman ƙarin bayani ko kuma yana so ya kira ku kai tsaye ya ce ku haɗa mai kaza kaza, kawai yana zuwa karɓa zai yi, ko kuma ya zai samu lambar wayar ku?
Lambar wayan mu akwai 081 48 44 38 59, akwai 090 74 70 65 85, akwai 081 77 70 65 85. Insha Allah waɗannan lambobin za a same mu.
To masha Allah, a ƙarshen shirin za ka rufe mana da shi, musamman ta hanyar yi wa kwastomominka wani albishir wanda za su ji daɗin shi sosai game da kayayyakin da kuke sayarwa a wannan kamfani.
Insha Allah albishir ɗin da zan yi wa kwastomominmu, kamar yadda muke kawo sababbin kayayyaki, to insha Allah duk wanda ya zo zai gansu masu kyau. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari duk yadda yake siyan kaya a wani gurin, mu yi ƙoƙari mu bashi farashi ƙasa da yadda yake siya a wani gurin, insha Allah. Yawwa, sannan kuma insha Allah idan mutum kwastoma ne a kamfaninmu, duk ƙarshen shekara da watan Ramadan muna iya dubawa yanayin yadda mutum ya yi siyayya, akwai wani kyauta da kamfani yake yi. Ya danganta da irin ƙarfin mutum. Yawwa, to wannan shine albishir ɗin da nake insha Allah.
To masha Allah, masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da shugaban wannan kamfani na G Jidda, kuma kun ji a ƙarshe albishir ɗin da ya yi musamman ga wanda suka kasance abokan hulɗa a wannan kamfani, inda suke yin kyauta ta musamman ga wanda ya kasance yana yawan yin siyayya a wannan kamfani. Suna nan suna taking note a kai. A ƙarshen shekara ko kuma watan Ramadan suna kyauta ta musamman. Don haka kada a yi ƙasa a gwiwa a garzayo wannan katafaren kamfani domin amfana da kuma rabauta da kayayyakin ƙamshi na zamani da kuke buƙata, dukkanin wani nau'i. Har wanda ma bai faɗa ba akwai shi, kawai lokaci ne ba zai ba da dama a sanar muku ba. Za ku iya tuntuɓar wannan kamfani ta lambobin da kuka ga an rubuta akan akwatin talabijin ɗinku, ko kuma ku garzaya shafukan da ya bayyana da sunayen da ya bayyana domin ku samu naku kayan ƙamshin. Sai kuma mun ji daga gare ku. Da haka ne shirin namu ya kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, nake cewa mu haɗu da ku a mako na gaba.